A satin nan da ya gabata, an samu canji wato na wata jaruma a cikin shirin Kwana 90, wacce ba wata jaruma ba ce illa Safara'u, wacce ta jima tana taka rawa tun daga farkon shirin har zuwa zangon da ya gabata. Sai dai a wannan sabon zangon da aka fara, an ga an canja gurbinta tare da wata jarumar daban. Hakan ya sa mutane suka ta cece kuce a shafukan yanar gizo-gizo, ana ta cewa ko me yasa aka canja ta, amma mutane sun fi raja'a akan cewa an canja ta ne saboda tun wani bidiyon ta da ya ɓulla na rashin ɗa'a, wato bidiyon tsiraici. A wannan lokacin da bidiyon ta ya ɓulla, hukumar tace fina-finai ta Kano ta nemi hukumar gidan TV na Arewa da ta cire Safara'u daga shirin. To amma sai hukumar gidan TV ta ƙi, suka ce sun riga sun kashe kuɗi, sun sauke, sun ɗauki fim ɗinsu, ba za ta yiwu saboda ita kaɗai a ce an yi asarar fim ɗin ba gaba ɗaya. To ashe hukumar gidan TV ba ta manta da wannan ƙorafi da hukumar tace fina-finai ta ba. Sai gashi a sabon zangon da aka ɗauka, ba a ɗauka da ita jaruma Safara'u ba. Wannan kasancewa da canja ta da aka yi ya taso da tsohuwar magana ta zama sabuwa, inda ake ta ƙara jujjuya magana a shafukan sada zumunta, musamman shafin YouTube da Instagram da WhatsApp da Facebook. Ake ta maganar bidiyon ta da ya faru shine sanadiyyar cire ta. To ya kamata a ce wannan ya zama izina ga duk wata jaruma ko wani jarumi, ya zama na mutum ya ja mutuncinsa a koda yaushe. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyon.